Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Na fi gane aro kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Darasi kan na ɗauki darasi. Na toshe kunne na da jin duk abin da kuke faɗa min. Ka yafe ni ɗan uwana. Mahir ya rungumi Sauban ya ce, "Babu komai, na gode wa Allah da ya sa gane gaskiya da kanka. Allah ya zaɓa maka mata ta gari, ni dai na samu." Ya faɗa yana sakin Sauban. Mu shiga Sauban, ga ɗakin da kakan take. Mahir ne ya fara shiga, Sauban ya biyo shi a baya. Sauban ya ajiye maganin yana yi wa kaka ya jiki. Lokacin da suka shiga ciki, ta tashi tana magana. Mahir a ƙasa ya tsuguna yana gaida kaka. Kaka ta amsa tare da saka mishi albarka. Sai a lokacin Sauban ya kula da mama. Gurin da ya je ya sunkuya yana gaida ta. Mama ta amsa masa tana murmushi. Ya mai jikin? Sauban ya ce da sauƙi mama. Ki haƙuri ban kula da ke ba ne ba sai yanzu. Babu komai Sauban, ya aiki? Alhamdulillah mama. Sauban ya mai da kallon shiga Afra, wacce take zaune tana murmushi tana mani da kaka. Afra, kin ga ikon Allah ko? Dama na faɗa miki cuta ba mutuwa bace ba. In kina murmushi kin fi kyau. Ya ƙarasa maganan yana murmushi. Afra ta ƙara murmusawa. Sauban, na gode sosai, Allah ya ƙara buɗe. Ba san da wani irin godiya zan maka ba. Ba komai Afra, ai yi wa kai ne, kin fi ƙarfin haka a gurina. Kar ki sake zubar da hawayenki, kin ji ko? Yi dariya na gani. Afra ta yi murmushin da ya bayyana haƙoranta. Mahir ya yi gyaran murya yana kallon Sauban. Ya matsa kusa da shi yana magana a hankali. Ya isa haka, ko baka faɗa ba na san ƙanwata tana da kyau sosai. Bana so ka fiye shige mata, matar wani ce don na mata miji. Sauban ya ji ƙirjin shi ya buga da ƙarfi ya riƙe gurin. Wa ka bata? Ni a gani na Afra bata isa aure ba. In ji wa? Shekaranta 20 shine bata isa aure ba? In ji wa? Kai dai ka sake tunani. Khalifa ne zai aure ta, mun gama komai na faɗa maka. Eh? Wani Khalifan kake nufi? Sauban ya faɗa a zuciye. Mai da wukan Sauban, Khalifa dai wanda ka sani, ka manta da shi? Shi na bata ba wani ba. Magana Sauban yake son yi amma ya kasa. A zuciye ya bar ɗakin. Mahir kuwa ya bi shi da murmushi. Yana fita wani ya shigo ɗakin, riƙe da ledodi a hannunsa ya ajiye ya fita. Malika ta bi ledan da kallo. Tana ganin sunan Mahir a jikin ledan ta yi murmushi. Ta ɗauko ledan tana nuna wa Lado. Ta yi ƙasa da muryarta ta yadda ba wanda zai ji abin da suke cewa. Lado, kaga alama ko? Duk inda nake, Mahir yana gurin, ka bi a hankali. Kaga dai abin da ya kawo ko? Ko da yake ba sani za ka yi ba. Abinci ne daga ɗaya daga cikin gidan abincinsa wanda ya buɗe. Ɗauki guda ɗaya ba don halinka ba, kuma ka ci a hankali kar ka ƙware, don na san an daɗe ba haɗu ba. Malika ta tafi da wanda ta ɗauka, ta faka a gefe tana ci. Malika ta ɗauka ta ba wa mama, ta buɗe wa kakanata. A kusa da Mahir Afra ta zauna. Yaya, na'am Afra? Kar ka damu da abin da Malika take maka, wata rana sai labari. Kaga auren ku ya kusa. Duk abin da ta san in ta maka zai bata maka rai, shi za ta dinga yi. Amma yanzu kai kuma ka dinga nuna mata baka san ma tana yi ba. Dariya yana kallon Afra. Yaya, me ya dariya kuma? Abin ne abin dariya ai. Ba ta san fa abin da ake yi ba. Cewa iyayena na yi idan su zo su ce da saninta aka turo neman aurenta. Idan aka ce a kira ta kuma kar su bari, duk za ta ɓata gari ne. Sai kuma Allah ya tarfa wa gari na ruwa. Saboda babanta ya ƙagu ta yi aure. Iyayena suka zo neman auren ya amince musu ba da saninta ba. Wannan shine gaskiyar magana. Afra ta zara ido tana kallon Mahir. Ta kalli Malika wacce ke zefa musu harara. Duk sanda Malika ta sani, ka shirya karɓan kunci daga wajenta, ba ma ita kaɗai ba har da saurayinta Mahir. Kar ki damu ƙanwata, babu abin da zai faru, Allah yana tare da mu. Kwanan kaka biyu aka sallame ta, jikinta kuwa yayi kyau sosai, kamar ba ita da aka kawo ta a some ba. A ɓangaren Shado kuwa, sakar wura kawai yake yi shi kaɗai. Abun bai masa ba. Ya tattaro yaransa gaba ɗaya ya rinka bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ya ja dogon numfashi sannan ya ce, "Ku." Ya nuna sauran yaran nasa, "Ku tafi, Rezo da Horo ko ku tsaya." Nan suka tafi, nan ya rage sai su kaɗai a cikin ɗakin. Shado ya karanta wa Rezo aikinsa na gobe idan ya kai Malika gidan Alhaji Aminu. Rezo ya shiga damuwa, jikinsa ya mutu. Ya nuna wa Shado rashin amincewansa akan hakan. Shado ya tunzura shi, ya zuga shi, duk da haka Rezo bai amince ba. Shado ya tsaya a gaban shi suna fuskantar juna ya ce, "Rezo, kar ka mun haka. Rezo, ina so ka je ka yi tunani. Idan har aikin nan yayi kyau, babu kai babu talauci a rayuwanka. Rezo, za ka tsaya da kafafunka sai ka fi ƙarfin komai. Ka yi tunani mana. Duk abin da ka yanke ka sanar da ni, kar ka ji tsoro, ka ji ko? Je ka." Kai Rezo kawai ya gyaɗa mishi ya fita daga cikin ɗakin. Horo ya ce, Oga, akwai matsala fa. Ka kula take-taken Rezo kuwa? Kar fa ya bata mana gari. Alhaji Aminu ya ce tsaron wannan karin sai ya fi na koyaushe. Ta yaya Rezo zai shiga da Malika wannan gidan? Shado ya girgiza kansa. Na kula da haka Horo. Sai dai mu bar shi zuwa gobe mu gani. Batun shiga da Malika kuma, ita ta sanar da shi zuwan Rezo. Kai kuma ka san aikinka, ba sai na faɗa maka ba. Kana tare da Alhaji Aminu saboda zuwan wannan ranar ne kawai. Aikinka yayi kyau, Horo. Sorry, Barau, ɗan koren Alhaji Aminu. Oga, ranar da Malika ta fara ganina da shi, na ɗauka ta gane ni, ashe bata gane ni ba. Shado ya dafo shi. Na san da haka, shi yasa na ce ka je neman aiki a wurin shi. Malika bata kula da kai ba, ko na ce hankalinta baya kanka. Da dai Afra ce, da tuni ta ɓaro ka. Da ya ɗauke ka aiki kuwa, da ta kashe ni. Horo, wato Barau ya ce, wallahi da ƙyar yadda zan zama ɗan koren shi da albashi mafi ƙaranci. Ni zan tafi domin na shirya wa goben. Ka jira ni domin jin yadda ake ciki. Washe gari. Da sassafe Rezo ya zo gurin Shado. A waje ya tsaya kaman bako. Abin ya ba wa Shado mamaki, ya fara tunanin akwai wani abu. Shado ya sa aka shigo da shi. Kafin Rezo ya shigo, Shado ya kira Horo a waya. Ya ce masa ya zo yanzun nan don akwai matsala. Ko da Rezo ya shigo, Shado ya saki baki yana kallon shi. Wannan wani irin shiga ne, Rezo? Ka san dai ba da su zaka je can ba ko? Manyan kaya ne a jikin shi har da hula a kan shi. Shadda ce bugiggiya mai kyau sai kyalli take yi. Ni Sadiq nake ba Rezo ba. Na zo na sanar da kai cewa ni Allah ya shirye ni, na daina wannan harkan. Ba inda zan kai Malika, daga nan ma gidansu zani. Zan sanar da ita abin da ka shirya a yi da ita. Rezo, kar ka mun haka mana. Sai da na shirya komai da kai, za ka mun haka? Don Allah na roƙe ka yi haƙuri. Idan kuɗin da nake baka ne ba sa isan ka, ka faɗa min nawa kake so sai na ƙara maka, Rezo. Rai a haɗe Rezo ya ce, Sadiq nake, na faɗa maka, kar ka bari na ƙara tuna maka. Ko da wasa kuɗin nan ba rina su na yi ba, hanyar da muka ɗauka ne ba mai kyau ba ne ba, shi yasa Allah ya shirye ni. Kuma ina roƙon Allah da ya sa ku gane gaskiya, ni kuma yanzu daga nan na tafi gidan su Malika. Shado ya gigice, jin inda ya ce zai je. Ya kama kai yana juyi a cikin ɗakin. Rezo ya buɗe ƙofa zai fita. Shado ya ɗauki bindiga, ya buga mishi ƙasan bindiga a kai. A take Rezo ya kama kansa ya zube a ƙasa. Daidai lokacin Horo ya shigo. Shado cikin tsawa yake cewa, Horo, ka dakar min Rezo. Cikin mamaki, Horo ya ce, me yasa? Ka dake shi na ce, zan faɗa maka dalili. Suka rufe Rezo da duka, suka yi mishi duka ba na wasa ba. Sai da ya suma suka bar shi, bayan ciwuka da suka ji masa. Shado ya ɗauko igiya ya ɗaure Rezo. Ya samu wani ɗaki suka saka shi a ciki. Ɗakin duhu ne ko taga babu. Yana kulle Rezo a cikin ɗakin ya da makullin. Yana kai kawo a ɗakin har lokacin hankalin shi bai kwanta ba. Ya sanar da Horo yadda suka yi da Rezo. Horo ya ce, na san za a rina. Titi na gane cewa kansa a haɗe yake shi da Malika. Ka bar min komai a hannuna, oga. Dama ina so na ce maka ba zai taɓa yarda ba Rezo. Ba zai taɓa yarda Rezo ya zo ba. Yanzu ni zan yi aikin Rezo. Ka sanar da Malika zan zo in ɗauke ta mu tafi. Idan zan je wajen shi, ka san ni ba komai ba ne ba. Kamar yadda ka sani, Alhaji Aminu da ni ke zuwa ko ina. Yauwa, hakan ma yayi, bari na faɗa mata. Shado ya kira Malika har sau uku bata ɗaga ba. Shado ya ƙara gigi cewa Horo ya kula da hakan. Oga Shado, me ya faru kuma? Malika ta ki ɗaga wayata. Ko da ya kira ta ne ya gaya mata kafin ya shigo nan. Amma in dai ku haka ne, babu abin da zai sa na barka kana raye, Rezo. Oga Shado, ka ƙara gwadawa yanzu mu gani, kila bata kusa da wayar ne. Allah ya sa haka. Ya kira layin nata, sai da ya kusa tsinkewa sannan ta ɗaga wayar. Shado, ina kwana? Shado ya ja dogon numfashi. Murmushi a fuskansa ta bayyana sannan ya ce, Lafiya lau Malika, ya kike, ya su mama? Lafiya lau, ina Rezo ya shiga ne kan? Ya kira ni a waya ban ɗauka ba. Da asuba ina sallah lokacin ya kira. Bayan na idar kuma sai na bi shi, amma kuma ba ɗauka ba. Har yanzu kira nake yana shiga amma ba a ɗauka. Allah dai ya sa lafiya don na tsorata sosai. Tun kan ta ƙarasa magana hankalin Shado ya tashi. Burin shi kai ta ce ya faɗa mata wani abu akan shirin da suke yi. Malika, baki dai same shi a wayan ba ko? Za a zo a ɗauke ki anjima. Ɗan kuran Alhaji Aminu ne zai zo ya ɗauke ki da kanshi. Barau? Me yasa sai shi? Ni dai idan ba Rezo ne zai zo ya ɗauke ni ba, ba zan je ba. Sai anjima. Malika, tsaya kar ki kashe wayan nan. Shi ma Barau ɗin ai mutum ne. Rezo ma daga baya zai zo, kin ji? Malika ta yi shiru. Malika, ki ce wani abu mana. Kin ga inda zaki je ki samu Alhaji Aminu yau ɗin, gurin mai tsaro ne sosai. Ba za a bar Rezo ya shiga wannan gurin ba, shi yasa na amincewa Barau ya zo ya kai ki da kanshi. To shikenan, sai ya zo. Ta kashe wayar. Horo, magana ta zauna, idan ka shirya ka je ka ɗauke ta. To shikenan oga, na ware. Ya buɗe ƙofa zai fita.
Shado ya ce, "Horo." Ya juyo. Shado ya ƙarasa gurin Horo ya dafa shi. "Horo, ka riƙe alƙawari, kar ka ma abin da Rezo ya min. Na yarda da shi, ya watsa min ƙasa a idanu." Horo ya katse shi da cewa, "Ba zan baka kunya ba Oga Shado, ka yarda da ni." Yana gama faɗa ya buɗe ƙofa ya fita. Shado ya ciro waya ya kira Mardiya. Kiran farko ta ɗaga wayan. Ko gaisawa ba su yi ba, Shado ya ce, "Mardiya, ki bayan Horo duk inda ya je ke ma ki je. Na kasa yarda da shi yanzu. Ki shirya, yanzu nan zai je gidan su Malika domin ya ɗauko ta. Bayan ya gama aikin, ki tabbatar da cewa ya zo inda nake." "To shikenan, zan yi kamar yadda ka ce, sai ka ji ni." Ya kashe wayar. Horo ya shirya ya nufi hanyar gidan su Malika. Malika na tsaye a ƙofar gida tana jiran zuwan Horo. Mahir ne ya zo. Kallon wulakanci ta mishi ta ja tsaki. "Haba Malika, duk wannan kallon na masoyinki Lado ne? Godiya nake. Gaskiya kin yi kyau sosai. Ina sa ki ne haka? Sai na raka ki, kin san mata kyawawa irin ku sai ana raka ku duk inda za ku je saboda tsaro." Hararan shi ta yi, sanan ta ce, "Ko da za a raka mu to ba irin ku ba. Ko da rasa ɗan rakiya ba za ni da kai ba. Dube ka fa, me ya kawo ka nan?" "Na zo na faɗa miki zan yi tafiya, zan ɗan yi kwana 2." "To ina ruwa da tafiyan da za ka yi da kake faɗa min? Ko dai kuɗin mota kake so na baka?" "A haba dai, idan ban baki ba ai ba zan ce ki bani ba. Bar ni baki wani abu ki ɗan yi maleji da shi kafin na dawo." Ya shiga caji aljihu yana nemo kuɗi. Aljihu na ƙarshe da ya duba ya ciro kuɗaɗɗiyar ₦50 ya miƙa mata. "Me wannan Lado? Me zan yi da shi kuma? Wai na kai bola kake nufi ko kuma meye?" "Kai gaba, akwai bola ka sa a ciki, ni ina da abun yi." "Ba a bola za ki saka ba fa, ke na bawa, domin ki dinga siyan abu kaɗan kaɗan idan kina so." Malika ta zaro ido. "A 50 ɗin Lado?" "Eh shi fa, kar ki mun godiya, ba yawa ai." "Godiya? Ba godiyan da zan maka. Ni sai ma na ƙara maka wata 50 ɗin a kai. Gaskiya Lado ka goge min hadda wallahi." "Me dan kin sake wani? Ki karɓa, ba a mai da hannun kyauta baya." "Ina kake Malam Barau? Ina kake ne wai?" "Lado, da ba dan sauri nake yi ba, da na kira Mahir. Yau ayi ta ƙare tsakanin ni da kai." Mahir ya ce, "Bar na tafi kar na yi laifi." "Da dai ya fi maka, ka tafi mana, ka tsaya kana kallo na." "Ban gaji da kallon ki ba ne ba da kuma jin muryanki. Malika, kwana 2 da zan yin nan, ji su nake kamar shekara 2 ne a wurina." Barau ya ƙaraso ƙofar gidan su Malika, tana ganin shi ta buɗe mota ta shiga. Barau ya ja motan suka tafi. Gidan ya wuce da ita, ya kai ta inda Alhaji Aminu yake zaune na hutawa. Malika da Alhaji Aminu suka gaisa. Da murmushi ya tari Malika.
"Sannu da zuwa abar ƙaunata. Kin ga gidan nawa ko? Da fatan ya burge ki. To wannan kaɗan ne, idan kin cika min burina, wannan gidan zai zama naki."
"Wani irin buri ne wannan Alhaji?"
"Kar ki samu damuwa Malika, a sannu yau zan faɗa miki in dai kina so."
Kira ne ya shigo wayan Alhaji Aminu, da sauri ya ɗaga wayan. Bayan wasu ‘yan mintuna ya kashe wayar. Barau ya kalla ya ce masa,
"Ka zo mu je, kayan sun ƙaraso. Malika, ki je ciki ki zaɓi duk ɗakin da ya miki, ina zuwa."
"To Alhaji, a dawo lafiya."
"Barau mu je, ka san tun ɗazu na shirya na zauna ina jiran ƙarasowan kayan nan, sai yanzu suka ƙaraso fa."
"Na fi kamar na Alhaji, gashi yanzu wasan zai ƙare daga yau."
"Wani irin wasa kenan Barau?"
Barau ya saka dariya. "Wasan saka ranar shigo da kaya a ɗaga mana. Tunda sun shigo wasa ya ƙare kenan. Shigo mu tafi don bana son jinkiri." Alhaji Aminu ya shiga mota suka tafi. Mardiya tana bin su a baya har suka anso kayan. Suka dawo a motocin. 'Yan sanda suna bayan su sun fi mota 5. Kowane ɗan sanda da bindiga a hannun shi. Kasancewa duk wani ɓarawo mai ji da kanshi suna haƙon su. Mardiya ta kira Shado ta sanar da shi. Suna isa gidan, ma'aikatan tsaro suka baza a ko'ina a cikin gidan. Alhaji Aminu ya kira Alhaji Ahmad mai gwalagwale, ya sanar da shi shigowar kayan. "Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Amma dai komai lafiya ko Alhaji Aminu?"
"Komai lafiya lau Alhaji Ahmad."
"Haka ake so. Zan turo Mahir ko na zo da kaina. In kuma ta kama za mu zo tare ba daɗewa ba."
"To shi kenan Alhaji Ahmad, Allah ya kawo ku lafiya."
Ya katse wayar yana murmushi.
"Barau, ɗauki kayan mu je ko?"
"To Alhaji."
"Ga su nan, ɗauki mu tafi."
Aka ɗauki kayan aka kai su inda ake ajiye su. Masu tsaron kayan suna bakin ƙofan ɗakin. Abin da Alhaji Aminu bai sani ba shine, masu tsaron ƙofan yaran Shado ne. Ko da suka fito sai da suka kalli juna su da Barau sannan suka yi murmushi. Alhaji Aminu ya wuce wurin Malika. Sallama ya buɗe ƙofar ya shiga. "Alhaji, sannu da zuwa."
"Yauwa, sannu Malika. Ba mu daɗe ba ko?"
"Eh, haka ne."
"Malika, ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu san halin da muke. Ni dai gaskiya, na gaji da ɓoye abin da yake cikin zuciyata. Ya kamata ki gane irin halin da nake ciki.
Ya kamata ki gane me nake ji a kanki. Malika, ki gane inda na dosa, kin san abin da nake so a gurinki.
Ban gane ba Alhaji, ina so ka faɗa min, ka fahimtar da ni, ko na ce ka min gwari-gwari.
Malika, gaskiyar magana ni ba auren ki zan yi ba. Manufata nake so na cimma a kanki, na watsar da ke. Na faɗa miki ne saboda duk irin magungunan da nake zuba miki baya aiki a kanki. Malika, na gaji. Na gaji da wahalar da nake yi gabaki ɗaya a kanki. Yau in ce ki zo wannan gidan, gobe ki zo wancan. To yau komai ya ƙare, ina fata za ki bani haɗin kai.
Malika ta zara ido tana ja da baya. Bangaren Barau kuwa, wasu daga cikin gwalagwalan ya ɗiba ya nufi ɗakin Alhaji Aminu da su. Ɗakin da suke ciki da shi da Malika, kai tsaye buɗe kofan ya shiga ya tsaya yana cewa, Alhaji Aminu, ana neman ka a ƙasa. ‘Yan sanda ne suka zo, wasu ‘yan tambayoyi suke so su maka.
Barau, me yasa ka shigo babu sallama? Eh?
A ruɗe Malika take magana. Barau, ka taimake ni kaji? Dan Allah ka taimake ni. Me yake nufi da ni ne? Dan Allah ka fitar da ni daga cikin wannan gidan. Dan Allah Barau. Barau ya kalle ta rai a haɗe. Alhaji Aminu ya ce,
Zan fita, ka kula da ita, kar ka bar ta je ko ina.
To Alhaji. Alhaji Aminu yana fita, Barau ya kalli Malika. Ke, ki shiru. Ki shiru mana. Allah yana tare da ke, babu abin da zai same ki. Sai dai ki sani, ko kin tsallake wannan akwai wani a gaba. Wani lokacin burinmu yana kai mu ga halaka. Zan taimaka miki domin ki fita a cikin gidan nan. Zo ki fita. Malika ta sauko da gudu ta yi waje. Ɗaki ya shiga yana dubawa. Nan ya ga jakan Malika. Ya ɗauki jakan tata ya zuba mata gwalagwalai a ciki. Ya bi Malika da gudu ya kai mata jakar. Malika, kar ki fita yanzu. Ta can zai shigo, ke kuma ki fita ta nan yanda ba za ku haɗu ba. To, na gode. Barau ya ce babu damuwa ya tafi. Ɗakin gwalagwalan ya koma ya ɗauko jaka. Gaba ɗaya ya fito ya ce musu, ku zo. Ku faɗa wa ‘yan uwanku ‘yan sanda su bar na fita. Abin da nake nufi shine su san yadda za su yi su bar na fita. Kun san abin da zai faru. Ku faɗa musu komai. Babu komai, mu je, wannan ba matsala bane ba. Lokacin da suke sauka, Alhaji Aminu ya hauro ɗakin. Yana neman Malika, Barau ya shiga cikin mota. Ya sa jakar a bayar mota, su da kansu suka buɗe mai ƙofa ya fita. Yaran Shado ɗaya bayan ɗaya suka dinga fita a cikin gidan. Mardiya na ganin fitowar Barau ta kira Shado. Yana ɗagawa ta ce mishi, Shado, Horo ya fito. Ka yi farin ciki iya farin ciki don na san ya yi nasara. Gashi nan ina kallon sa a idona. Shado farin ciki ya cika shi. Yanzu Mardiya, ki bi shi sai ku taho tare. Mardiya ta zara idanu cikin mamaki. Me nake gani ne haka? Ya ɗauke hanya fa. Ƙirjin Shado ne ya buga, jin abin da ta ce, ya riƙe gurin yana cewa, ina yayi, wani titi ya bi? Babban titi ya bi. Shado, ka bi bayan shi, kar ya janyo mana asara. Ga nan zuwa wajen shi, Mardiya ki kwantar da hankalinki. Ya zarki ɗin motar sa yayi waje. Ya shiga motarsa, a guje ya fita a cikin gidan. Horo yana tuƙi yana dariyar mugunta. Shado, tun da ka iya rezo abin da ka yi masa, babu wanda zaka ƙyale. Kan ka nuna min halinka, bar nuna maka nawa. Sarkin Horo, godiya a gare ka, aikinka yayi kyau. Dole bayan komai ya lafa idan watsa maka wani abu. Kai ma ka taimaka, rufa ido yayi aiki. Ha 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 ha. Tafiya kawai Horo yake yi, shi kansa bai san inda zai je ba. Buga mishi motar da aka yi ne ya saka shi faka motar a inda ya tsaya. Ya faka motar, gaba daji baya daji. Ba gida a gurin, hanyar ba mutane. A zuciya ya buɗe ya fito. Ya tsorata da ganin fuskan Shado a gaban shi. Ya shiga mamakin yadda aka yi san shirin shi. Kana mamakin gani na ko Horo? Ba abun mamaki bane ba. Na daina yarda da kowa har kai. Na manta tunda ya zo ya watsa maka sa ido, na daina yarda da mutane. Ina kake tunanin tafiya dukiyata? Abin da na daɗe ina babban shiri a kan shi. Gashi ta leƙo ta koma wannan shirin guduwa da shi. Abin da Horo bai sani ba shine har yanzu kai yaro ne, ka gane ko? Ka cika ni da surutun banza wanda ba shi da amfani a gurina. A halin yanzu Shado, na san ka sarai. Ko da ban gudu da su ba, kai za ka gudu. To me a ciki don na yi abin da za ka yi? Alhaji Aminu ya shiga neman Malika bai ganta ba, ya duba ko ina. Malika na ƙasa tana ƙoƙarin fita. Ba ta son ta yi wani abin da zai sa ya san inda take. Kira ne ya shigo wayan shi, ya duba. Sunan Alhaji Aminu ya gani, ya ɗaga wayar. Alhaji Aminu ya ce, "Mun ƙaraso gama ƙofar gidanka."
To, ga nan zuwa.
Alhaji Aminu ya sauko daga bene. Yana dube-dube ya ƙarasa inda Alhaji Ahmad yake. Shi da Mahir ne suka zo gidan kamar yadda ya ce. Mahir ya gaida Alhaji Aminu ya amsa. Alhaji Ahmad ya ce, "Aminu, lafiya kuwa? Na kam kana cikin damuwa."
Ba komai, daga bacci na tashi shi yasa kaga haka. Mu shiga ciki.
Suka shiga cikin gidan, saman bene suka hau, ɗakin da kayan yake ciki suka je.
Ya buɗe ƙofar suka shiga. Yaran Shado suna da wayo sosai, ba kasafai suka fiye faɗuwa akan shirin da suke yi ba. Ko da za su fita, sun turo wasu ma'aikatan tsaron na gaskiya suka tsaya a bakin ƙofar. Alhaji Aminu ya gigice da abin da ya gani. To masu sauraro, a nan zan dakata. Ga Malika, ga Mahir, ga kuma Alhaji Aminu, ga kuma Alhaji Ahmad mai gwalagwalai a gida ɗaya. Domin jin yadda ta kaya tsakanin su, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.